Ni fata na kuma kira na da kuma abin da nake da roƙo, ina roƙo da a taimaka mani a bi mana haƙƙina na ɗana da suka kashe mani. Ɗana, alhamdulillah, ba yaban shi zan yi ba, yaban kai ba. Ɗana, tsakana da Allah, na san tarbiyyar da na bashi. Ba ni tsammanin ya yi wannan abin da suke zargin ya yi. Sai na je na kama hannun shi. Ko da na kama hannun shi muka je mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulhakim, kai ne cikin wannan yanayi haka? Sai ya ji muryar maman shi. Sai ya ce, "Mama," ya ce, "wallahi tallahi mama, ban ɗaukan masa waya ba. Wallahi mama, ban ɗaukan masa waya ba. Wallahi mama, ban taɓa ɗaukar kayan wani ba." Sai ta ce, "Na sani Abdulhakim, yi haƙuri, Allah zai saka maka." Na kama hannun shi sai na ce mai, "Abdulhakim, tashi." Ni bai ma ɗau muryata ba. Sai ya ce, "Ban iya tashi." Sai hankali na ya ƙara tashi ne ya ce bai iya tashi. Shikenan sai na ce ma likitan ya, sai na ce masu waɗannan wanda suka kawo shi, na ce musu, "Ya jikin nashi?" Suka ce da sauƙi. Sai na ce, "Dakta, ya wannan, ya ake ciki?" Ya shiru, bai ma magana ba. Na ƙara tambaye shi, ya shiru. Ya ƙara tambaye shi, ya shiru. Sai na hito, na kasa tsayawa waje, sai in shigo sai in fita, haka na dinga yi a cikin ɗakin asibitin nan.
Ƙarshe dai dakta ce.
Ƙarshe dai dakto ya zo to ya ce gaskiya Allah ya mai rasuwa. Gari ya da wayewa aka yi mai, ni mahaifin shi, ni na zo da shi wannan ɗan uwa nawa, saboda yanayin yadda suka yi abin gan shi lokacin da suke mai wannan ta'addanci, suka ta birkiɗa shi cikin tafkin wannan laka ta tafki, duk ya jikin shi ya abin nan. Shine sai muka zo muka ce to a fara mashi wankan tsafta, muka sa soso da sabili wajen wannan abin ga wajen wannan wanka da zamu yi mai na farko ɗin nan. Haka muka dinga, shi wannan ƙane nawa da yake shi ke wajen kan haka, shi ya dinga ciro mashi ƙayayuwa a jikin kanshi.
Wace irin ƙaya kamar?
Ƙaya wannan irin ta wannan ɗakwara ɗin wanda take mai haka ɗin nan. Muna zuwa mu je mu yi sassabe da shi cikin tausayi da tausasayawa na ɗa da mahaifi. Mu je mu yi haka, zai anshi abin aiki na, in mun tashi ya haɗa da nashi ya ɗauko mu taho. Haka muke yi. Kawai kwatsam sai gashi nan na haɗu da waɗannan mutane waɗanda suka maida ni baya, suka nakasa ni, bani da wani sai Allah sai wannan yaron. Suka zo suka yi mana, suka raba ni da shi. Sunana Gambo Aliyu. Abin da ya faru wata ranar 23 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, yaro na mai suna Abdulhakim Gambo ya fada abin nan ɗin waɗannan ƙungiya na Sea-Watch ɗin nan wanda suka yi masa kisan gilla.
Hukuma ba?
Eh, hukuma suka yi masa kisan gilla akan zargi da ake ana zargin shi akan wai waya da suke da ya abin gan waya ta bata a ɗakin da suke kwana na matasa, kuma matasa ne suke kwana a cikin ɗakin da yawa, sun kai misalin su kamar su 12, amma suka abin gan shi shi kaɗai ne suka zarga cewa shi ya ɗauki wannan waya.
Ya abin ya faru ya kai an zarge shi?
Yanda abin ya faru, mun zo mun dawo ne daga, saboda ni yaro na yana ƙarƙashin kulawata, mun tafi mun je neman abinci, muna zuwa Abuja. To mun dawo sallah wannan babba, wannan sallah babba, da ni da shi kwanan mu 6 da dawowa, don mu dawo damuna ta faɗi mu zo mu yi aikin noma, aikin gona. Mun zo muna zuwa gona ni da shi har kwana 5, har wannan cikon na kwana 6 ɗin nan. A waye gari ranar Asabar sai su aka tashi da cewar inda suke kwanciya an tashi an nemi waya ba a samu waya ba. Shine sai aka suka dinga wani abun ga aka dinga wannan cuku-cuku. To daga ƙarshe dai aka abun gan cewar a je wajen wani malami wanda shine idan irin wannan ta faru za a je zai abun gan ko roƙon Allah ne yake yi, sai a abun gan abin da ya ɓata ɗin, ko wanda ya sata ya maido, ko kuma dai za a dai gane dai. To da suka je wajen shi sai ya ce ai, ya ce to ya karɓa, kuma insha Allahu waya tana nan bata ɓata ba, amma su ba shi lokaci za ta dawo, za a dawo da ita, wanda ya ɗauka zai dawo da ita. To shine sai suka dawo, da suka dawo kuma sai suka sake koma lokacin da bai yi ba wanda ya ba su su koma. Sai ya ce masu su yi haƙuri, ai lokacin bai yi ba. To da suka dawo shine sai shi ɗaya daga cikin wanda wayar shi ta ɓata sai ya kasa haƙuri, sai ya ce shi ƙara zai je ya kai, shi bai zai tsaya wani jira ba. Shikenan suka yi suka da shi, suka ce yayi haƙuri tun daga inda aka je kuma an ce a yi haƙuri zuwa wani lokaci, ya ce shi ba zai jira ba.
Sai ta je ya ƙara.
Ina ya ƙara?
Ya je ne ofishin NC Watch, ya je ya ƙara a gurinsu. Kuma shi ma ɗin ɗan vigilante ne ko kuma yaron su ne, suna tare. To da ya je ya ƙara, shikenan, sai kuma shi suka aiko suka ce to ya zo jiya kira yaran, ya ce su zo. Da ya zo ya je ya ce ku zo, suka ce wai da ka je kai ƙara? Ya ce eh. Suka zo, bayan sun zo aka zo aka ce masu, kun ji abin da ake tuhuma ko aka yi? Suka ce eh. Suka ce to abin nan ku hiddo waya. Suka ce a su gaskiya su ba wanda ya ɗauki waya, sun yi abin gan waya inda su suka ɗauka aida sun abin gada sun ba da.
A riƙe sunan wanda yake zargin cewa wayar ta ce da an sace ta?
Eh, sunan shi Aminu, Aminu Abdulrahman sunan shi. Shikenan, tun daga wannan lokaci sai suka kama, sai suka sa su suka kulle su cikin wani ɗan ɗaki haka.
Su nawa ne?
Su 12 ne, duk da shi wanda ya complain da wanda ya kawo abin nan. Shikenan, bayan sun kulle su tun misalin ƙarfe 2 na rana, ba su buɗe su ba har misalin ƙarfe 6 na yamma. Shikenan, sai lokacin da suka buɗe su ɗin, sai aka zo lokacin za a zo za a yi case. Aka zo aka dinga tambaya su, kowa ya ce shi bai ɗauka ba. Sai suka ɗauko wani ruwa haka na magani, suka ce duk wanda kowa zai wanke ruwan abin ganshi idan shi da wannan ruwa, duk kuma wanda ya zama shi ya ɗau wayan nan, to yana wanke idan shi da wannan ruwa, idan shi zai makance.
Su
Eh, su yan Sea ɗin suka ce kun yadda za ku wanke? Kowa ya ce shi da zai wanke, shi wallahi bai ɗauka ba, don haka zai wanke. Sai ba su ba su bai suka ajiye. Sai kuma suka abin gan Qur'ani ma, a yi rantsuwa da Qur'ani. Shi ma yaran gaba ɗaya babu wanda ya rage, kowa ce zai yi. Shi ma ba a yi ba, sai aka abin ga aka ajiye. Shikenan, to shi wannan wanda ya kawo ƙara ya nuna dama zargin shi ya karkata akan shi wannan yaro nawa. Tun can dama da ana binciken wayan ya abin gan cewar to ai su a nan su ne baƙin zowa, saboda haka shi su yake zargi. To da ya abin ga haka dama ya abin gansu da ya ce zai je ka abin ga su sauran abokan nashi sun san cewar su waɗannan 'yan wace idan sun zo binciken su shine duka kawai. Kuma su yara kowa ya san bai ɗauki wannan waya ba ta hannun shi, kowa ya faɗa. To shine shi yaron wajena sai ya furta bakin cewar gaskiya ne, idan ka je ka kai mu ga mutanen nan suka dake mu ba da haƙƙin mu ba, ni na gaskiya nawa ba zan yahe ba, yana rama wurinka. To da ya zo sai ya ce masu, saboda yana aiki tare da su, sai ya ce masu ai cikin mu ma akwai wanda ya ce idan na kawo ƙara sai ya somar da ni.
Yake gaya masu wace?
Yake gaya masu ɗin. Sai suka ce ah, to tun da har bai san a kawo ƙara, shi ya ɗauka kenan. To da aka tattaro sun aka ce je ya kira su, ya kawo su, aka zo aka kulle san, kuma aka zo wajen wannan shari'a. Shikenan, sai zargi gaba ɗaya su ma ɗin 'yan nan ɗin sai ya karkata kansu kan shi. Sai suka ce ya ba su waya, ya ce shi wallahi bai ɗauki waya ba. Ya ba su waya, ya ce shi wallahi bai ɗauki waya ba. Har wani ƙanina da na wakilta suka abin gan cewar ya je ya yi abin ga da shi, ya keɓe ya je ya abin gan shi, lallashe shi, idan shi ɗau wannan ya ba da waya. Ya ce shi ya suka ware har sau biyu ana ba shi wannan dama, ya rantsuwa ya ce shi wallahi bai ɗauka ba. Shikenan, suka gama, sai aka ce to yanzu shi yaron sai aka kawai sai suka ce to yanzu abin da za a yi wannan case, sai aka ce ina uban yaro? Sai aka ce uban yaro ga halin da yake ciki, ba shi da lafiya. Sai suka ce to duk ga su sauran yaran uwayensu sun zo, ni kuma saboda ina ban da lafiya din sai na tura wakilai na suka je. Da suka je suka wakilce ni, duk abin da aka yi aka yi da su. Daga ƙarshe sai aka ce to yanzu case tun da baban yaron bai da lafiya, a bari sai gobe, a bari sai gobe. Shikenan, an abin ga haka duk sun abin ga iyayen yara kowa ya tafi. Su ma nan wakilai suka ce kowa ya tafi, yara da ke wurin kewaye suna kallo, aka ce kowa ya tafi, amma su waɗannan yaran suna nan. Shikenan, sai aka zo aka abin gan shi cewar ya ba da waya, ya ce shi bai ɗauki waya ba. Shikenan, dama an je an saro abin nan itacen da za a doke shi. Wani yaro ne ana ce mashi Umar, shi ya je saro waɗannan itace.
Cikin sa yake ko?
A shi kawai dai shi irin akwai irin waɗannan yaran waɗanda abin da ke ɗan kawo su wurin yan shaye-shaye haka, idan abin ga ɗan ba su su masu abin ga yaran su ne haka wanda suke ɗan yi masa abu. Shikenan, da aka abin ga kawai suka fara mai wannan duka. Bayan sun mashi wannan duka, suna cikin dukan shi, da ya ji duka ya ratsa shi, sai ya ce masa tsaya, yana da magana.
Shikenan da ya tsaya, suka tsaya, suka ce, "To ku tsaya, ku tsaya." Suka tsaya. Shikenan sai ya ce, suka ce, "Me magana ka?" Sai ya ce, to shi wallahi bai ɗauki waya ba, kuma bai san wanda ya ɗauka ba, amma tun da kun ce ni kuke zargi, to ku je babana ya biya ku waya.
Kai kenan.
Eh, ni kenan. Shikenan sai suka ce kawai, sai suka ce a haba, sai suka ci gaba da dukan shi. Yaro da ya ji duka, eh, a nan bakin abin gan abin nan, eh, a jikin shi. Sai wani daga cikin su ana ce mashi da Dagi, da shi wannan Mustapha, ana ce mai Mustapha Mage, su suka bankare shi. Da farko sun ɗaure shi, wanda ya fara ɗaure shi shine Iliya, shi yana cikin NC Watch ne shi. To daga baya kuma sai suka kwance shi, sai aka bankare shi. Da aka bankare shi haka, aka bankara shi haka, shikenan kawai suka ci gaba da dukan shi ga ciki, ga gaba, ko ina, ga kai, saboda hakan shi sun fasa. Ko yanzu aka abin gan hoton akwai, sun fasa mai abin gan kan shi. Shikenan sai suna dukan shi kawai, sai ya abin ga. To da yake gaskiya yana da ƙarfi, sai ya abin ga, sai ya abin ga, sai ya kuce, sai ya ruga da gudu kuma kawai sai suka bi shi. Da suka bi shi, yana ya kusa shiga gari, tsakanin shi da shiga gari, duk da dai na ma inda yake dan kamar gari ne amma ba gidaje gurin. Sai ya kusa shiga gari kawai sai suka taɗe shi, sai ya faɗi. Bayan ya faɗi nan kuma suka ci gaba da duka ne. Akwai mata suna nan waɗanda su gaban su aka yi abu, wanda har sun nemi su kawo mai ɗauki, amma suka yi masu wulakanci, suka abin nan ɗinsu. Akwai wata mata nan, matan ban san sunanta ba, amma mijinta dai na sani, marigayi bai da rayuwa, ana ce mai Alhaji wannan, ana ce mashi wannan Lawai Jika. Sannan sai nan gidan ko mata ɗan ina ce, ita ma nan gurin haka, ita ma duk sun kawo mai ɗauki, wanda ita ture ta ma suka yi, suka bangaje ta ta faɗi. Suka ci gaba da dukan shi, suna taka mai ciki. Daga ƙarshe da suka ga ya lafki, sai suka kama shi. Dama tun can sun cire mai riga. To wannan jan da suka yi mashi ko tsakoyi ne da sauransu, suka jawo shi ƙasa tun daga can har suka kawo shi cikin tafki, suka je suka jefa shi. Da suka jefa shi, sai ya dinga yana ta abin ga, sai ya dinga cewa su bashi ruwa, zai sha ruwa, a bashi ruwa. Sai shi komanda na NC Watch sai ya ɗauko ruwa, ya ce a kawo ruwa maka, ya ce a kawo ruwa, aka kawo ruwa. Sai yaran shi suka ce, "Haba oga, yana cikin wannan halin, ka san in mutum na cikin irin wannan halin aka bashi ruwa akwai matsala."
Ka riƙe sunan can komanda.
Eh, komandan ana ce mashi Usman Lungui. Shikenan sai suka hana shi da ya bashi. To da yake suna ƙasa da shi, sai ya ce a bashi dai. To shikenan sai aka bashi ruwa ya sha. Nan suka ce suka bar shi bai cikin hayyacin shi, bai san inda yake ba. Shikenan sai suka wace. Da suka ga dai kawai ma alamun ya jikkata, bai abin da zai yi tsina ma kanshi, sai suka wace. To waɗanda yara da yawa na unguwa na gari waɗanda aka yi wannan abu gaban su, akwai wata yarinya makwabci na, ana ce mata Naja, babba ce haka, budurwa ce. Sai ta abin ga, sai ta tura yara ƙanana, ta ce, "Maza ku je gida ku faɗi cewa ga abin da ga halin da ake ciki ma Abdulhakim." Sai suka tawo, yaran suna tun daga can suna kuka, dama tun can kuka suke ta yi. Da ita wannan yarinya ma da jaɗin da ta faɗi ma. Shikenan sai suka taho, suna zuwa, muna zaune muna cin abinci da ni da wasu ƴan uwana haka, sai ga wannan yara sun doso gidana da kuka. Muka tambaye su me dalili, suka ce gashi Abdulhakim ne ga can an mai duka, bai ma iya tashi, ana cewa a kashe shi, a kashe shi. Shikenan sai muka zabura da ni da mahaifiyar yaron da abokiyar zamanta da su waɗannan wanda muke cin abinci su biyu, sai muka tunkaro inda a wannan abu yake faruwa. Na'am.
Duk da baka da lafiya.
Duk da bani da lafiya, saboda ana gaya mana wani abin gani ina cikin tsananin wannan ciwo, amma sai na ji sauƙi nan take, sai na ji sauƙi kawai, sai na miƙe, sai muka taho. Muna zowa muka zo muka ce yana ina? Aka ce wancan camp ɗin ne na gaba. Muka je camp na gaba, mun ɗauka ma cikin camp ɗin ne, aka ce a ga can cikin tafki. Yau sai yara suna bakin wurin su huɗu, sai suka ce ga can. Muna zuwa muka je muka tadda shi kwance da ciki abin nan haka, rere haka. Shikenan sai na je na kama hannun shi. Ko da na kama hannun shi muka je mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulhakim, kai ne cikin wannan yanayi haka? Sai ya ji muryar maman shi, sai ya ce, "Mama," ya ce, "wallahi tallahi mama, ban ɗaukan masa waya ba. Wallahi mama, ban ɗaukan masa waya ba. Wallahi mama, ban taɓa ɗaukar kayan wani ba." Sai ta ce, "Na sani Abdulhakim, yi haƙuri, Allah zai saka maka." Na kama hannun shi, sai na ce mai, "Abdulhakim, tashi." Ni bai ma ɗau muryata ba. Sai ya ce, "Ban iya tashi."
Sai hankali na ya ƙara tashi ne ya ce bai iya tashi. Na ga wannan, na ga matashi kamar wannan a ce bai iya tashi akan duka da aka yi mai. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suka zo daɗan da ba kowa kusa da shi, amma da suka ga uwayen shi sun zo da ya mutane ana ta tsoron dama yan suna tsoron yan suwa na yan ward, saboda sun hana kowa ya zo dama. To da aka ga mu mun zo kuma ba a yi mana komai ba, da ya su ma suka zo aka kewaye wurin. Hamo suna cewa, "To jama'a, ku a buɗa mana, a wace, a buɗa mai sha iska, yana buƙatar iska wannan." Shikenan sai na abun ga sai na dawo, sai na tafi in je in nemo mota saboda yana da buƙatar a kai shi asibiti. Sai na in nemo mota da za a ɗaukai, ban samu mota ba. Sai na ce to, sai na samu, sai na nemi mai mashin, sai aka samu mashin, sai aka zo. To yana ta wani abin ga yana, "Mama, ki ce Abba ya yahe man," saboda ni bai ma ɗauki muryata ba. "Mama, ki ce Abba ya yahe man." Yana kuma ce ma abokiyar zaman mamashi, "Anti, ke ma ki yahe mani." Suna ce, "Abdulhakim, kai haƙuri, ciwo ba mutuwa ba ne, in Allah ya sa ka tashi zaka tashi." Shikenan sai na je sai na samo mashin. Da na samo mashin aka zo, sai aka aka abin gan shi, masu ƙari suka kama shi, suka ɗaga shi, suka ɗauko shi, aka zo aka ware ƙafafun shi, aka aza shi bisa mashin. Sai shi wannan dan uwana sai ya hau bayan shi, sai ya tallabe shi. Sai na ce mashi, "To da Allah mai ba maza ku tahi asibiti, ni zan dan shiga gida a gari in dan yan ciku cikun tunda asibiti ya da kuɗi." Shikenan sai suka abin ga suka taro suka ce, nace da Allah da an je ka tsaya komai, da Allah emergency asibitin Kurfi. Sai na ce da Allah da an je emergency, da Allah a yi mai aiki tunda kun ga halin da yake ciki. Shikenan sai na tafi, na je na dan haɗo abin da zan dan haɗo. Shikenan sai muka samu wani mashin ɗin kuma, ni da wani aboki na Yahuza, sai muka hawo, sai aka goyo mu, mu biyu, sai muka taho Kurfi. Muka zo Kurfi inda aka kawo shi asibiti, muka zo muka same shi kwance. Bayan mun same shi kwance, da ganin shi dai na san yaron nan gaskiya ko da rayuwa kam gaskiya, to Allah dai shi ke da rayuwa, amma yanayin da na tada shi gaskiya na ji tsoro. Na zo na leƙa cikin shi kawai nake lura da shi, nake kallo, sai na ga ba wani alamu na wai lumfashi haka yana abin nan, wanda ya kamata ma a ce abin nan an sa mai irin abin ganin na wanda ke taimaka mutum ga lumfashi, oxygen, ana cewa oxygen ko. To shikenan sai na ce ma likitan ya, sai na ce masu waɗannan wanda suka kawo shi, na ce musu, "Ya jikin nashi?" Suka ce da sauƙi. Sai na ce, "Dakta, ya wannan ya ake ciki?" Ya shiru, bai ma magana ba. Na ƙara tambaye shi, ya shiru. Ya ƙara tambaye shi, ya shiru. Sai na hito, na kasa tsayawa waje, sai in shigo sai in fita, hakan dan gayya cikin ɗakin asibitin nan.
Ƙarshe dai dakta ce?
Ƙarshe dai dakto ya zo to ya ce gaskiya Allah ya mai rasuwa. Ya tambaye mu mun yi report, na ce mashi a'a, ai mu dama abin gama dai mu kawo shi mu ceci rayuwa ta tukunna, ko me zai biyo baya ya biyo. Sai ce to bari ya kirawo DPO ya sanar da shi. Ya kira DPO, lamba DPO bata shiga ba. DPO na ƙaramar hukumar Kurfi, abin ɗin shi bata shiga ba. Ya kira mataimakin shi, shi ma bata shiga ba. Shikenan sai ya ce, "To kun gani na kira ba su shiga ba, amma ku je kawai ku taka ku je da kanku." Dama da babura muka zo, muka buga babura muka tafi, muka je muka tadda yan sandan da ke na duty gurin, muka zo muka abin nan ɗinsu, gaya musu ga abin da ke faruwa. Sai suka kirawo DCO, su suka yi sa'a sai lamba shi ta shiga, sai suka kira shi, sai ya zo. Ya zo shi ma muka yi mai bayani. Sai suka ce to a yanzu sai mu wani asibiti, muka ce mashi wannan asibiti cikin gari. Shikenan sai muka zo, suka zo suka ga gawa gata, suka kirawo shi wanda ya treating nashi. Sai suka ce mai, suka tambaye shi duk abin da kenan, suka gaya mai. Sai suka ce, "To yanzu ya za mu kenan tunda nan babu likita?" To sai suka ce ya rubuta masu takardar da za su je can su nuna, wanda can za a je a yi masu gwaje-gwajen da za a yi masu, kuma abin nan ɗinsu a ba su result. Sai ya rubuta musu. Bayan ya rubuta musu ga kayan da za a yi mai aiki an sawo, sai suka ce, sai aka ce suka za mu tafi can ɗin ma gawan ma ga abin nan ɗin za a ɗoga a da suka ce to ga abin da aka kashe in ba da. Na cire na ba su. Shikenan muka ba masu, muka nan ma muka ba abin nan ɗin ma ruwan da sauran allura.
Kowane irin kaya ne na aiki aka so aiki, kamar wani aiki kenan?
Eh, kaman ruwa, drip haka, sai allurai. Yawa, su ne wanda aka sau. Har an dan jona mashi ɗaya ma daga cikin ruwan, sun fara abin ga suna jikin shi ma. Shikenan sai aka ɗauki wannan gawa, sai aka tafi General, aka tafi General Hospital. Da aka je can, aka je suka je aka kwantar da shi, aka kira likitan ya zo, shi ma duk abubuwan da zai yi, suka yi mashi hotuttuka.
General Hospital.
Ta ƙaramar hukumar Kurfi. Shikenan sai aka ce to yanzu abin da za a yi, Mu zo mu tafi, mu je mu koma can police station division, mu je a je a abin ganin abin din statement yanda duk abu ya faru. Shikenan muka taho da ni da wannan ƙani na, muka baro sauran wanda muka taho muka kawo shi asibiti tare, muka baro su can, muka baro su tare da gawa. Muka taho, muka zo, suka ɗauko abin nan ɗin takardu na abin nan, muna faɗa abin da aka yi suna rubuta, muna faɗa suna rubutawa, har aka gama. Da aka gama kuma muka ringida muka koma, muka je can wancan asibiti inda gawa take, muka je muna abin ga, suka ce mamu to, sai 'yan sanda suka ba mu dama cewa yanzu sun gama duk abin da za su yi, za mu iya ɗauka gawa mu je mu binne. Shikenan sai muka tai muka je muka ɗauki gawa, muka tafi, muka je muka binne ta. To.
Wannan duk kun yi shi cikin dare?
Eh, ta yanda muka ɗauki gawa, mun je saboda wannan tsawon lokaci da aka ɗauka na binciken likita da sauran statement a police station, aka ɗauki wani tsawon lokaci har gawa ta sandare. To na matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, ba ƙarfi gare ni ba wani da shi, shine sai muka abin gancewar yanda muka kawo shi asibiti a babur, to mu ɗauki gawan nan mu ɗora a babur, saboda in muka ce tsadan man nan muka ce za mu abin gan mota, to wani abu ne daban. Shine sai muka yi wannan ƙoƙarin yin haka nan, sai gawa ta sandare, ƙafafuwan shi ko bayan da za a yi su lankwasu. To shine da sai muka aka abin gan to yanzu ya za a yi? Sai aka fara shawara, to a buga waya can gida Wurma, a je direbobinmu na 'yan kasuwa ɗin nan a tado ɗaya. Sai aka fara kawo sunan wani Hame, sai aka ce kai, gaskiya wannan nan kahin mu fara wannan abun gan, sai daga baya sai aka ce to mai ma wani abun nan, a kira shi a waya, wannan ana ce mai ɗaya Lancaster, sai aka ce a kirawo shi a waya.
Shi ne matsayin shi?
Shi matsayin shi an ce shine chief security na su wannan vigilante da abun ga da Sea-Watch. Ya ba mu mota ko da ta ce ta aiki, mu ɗauki gawa. Shikenan da aka kira shi sai ya ce to mota babu mai, yanzu ina za a samu mai? Shikenan sai muka ce to shikenan. To ana nan sai cikin mu sai wani kawo shawara, sai ya ce to ai akwai Alhaji Aminu, shine in charge na asibitin nan ta cikin gari, mu kirawo shi in bai bacci ba, ko Allah zai sanya ya taimaka ya ma direban ita wannan mota ta asibiti abin nan ya mai magana ya zo ya ɗauka mana wannan gawa. Sai muka yi sa'a kuma sai bai bacci ba, sai ya ɗaga waya, sai muka gaya mashi, sai ya ce to bari ya kira direban ya ji. Sai ya kirawo direba. Da ya kira direba sai ya kira direba, sai ya sake kira mu, ya gaya mu direba, sai ya sake kira mu, sai ya ce to ya gaya mu direba, amma gashi nan zai taho, amma mu za mu nemo mashi kuɗin mai. Sai mun ci muka ce to ba damuwa. Shikenan muka zauna mana jiran direba, Allah ya kawo direba. Bayan direba ya zo sai ya ce to shi yanzu dare ya yi, ba za mu yi haƙuri ba har da sahe? Sai muka nuna mai gaskiya in da so samu ne abin gaggawa nan yanzu, tunda in so samu ne mu je yanzu a je a yi mata wanka, a yi mata sutura, a shirya ta, ya zama da safe kawai kai ta za a yi, tunda 'yan sanda sun ba mu dama haka, sun gama binciken su. Shikenan sai ya ce to shi yanzu dai abin da yake abin ga a taƙaice dai da Allah sai in za a samu mashi wanda za su raka shi, ma'ana jami'an tsaro, tunda yanayin da ake ciki yanzu idan muka je ya kai mara gawa shi kaɗai zai dawo, saboda mun gansu sun zo ma lokacin su biyu, shi da wani ɗan rakiya, mun ɗauka ma shi wani ɗan rakiya ne, in sun ji za su dawo tare. To ashe ma shi yana zai buƙatar dai security wanda suke da abin nan za su baya kariya. Shikenan sai muka sake kiran shi wannan Lancaster, muka ce to ranka da ya kaji mota asibiti ta zo, amma kaji abin da ya ce. Sai ya ce to bari to ga sunan zai turo. Sai ya turo mana cikin yaran shi yan Sea-Watch guda biyu suka zo. To eh, mun san su, ɗaya ana ce mashi Shahid Ahmed, sai shi kuma ɗayan ana ce mashi Abdulmajid ne ina ganin, in ban manta sunan shi ba. Su biyu su ne wanda suka zo suka raka mu. Bayan sun raka mu muka je muka sun sauke, an cire, an sauke gawa, muka ɗauki kuɗin da suka zaka ce za mu ba su na mai, muka ba su. Na kuma sallami su waɗannan babura da suka ɗauki wannan yaro mara lafiya kafin ya mutu suka kawo mu asibiti, sannan kuma suka dawo, muka dawo tare da su, na sallame su, muka kai gawa aka ajiye ta, aka je aka abin ganta kafin a yi mata sutura.
Sutura washe gari.
Washe gari, eh.
To daga nan kuma washe gari na yi an yi jana'iza. Ya jana'iza ta kasance ita kuma, ya lamarin?
To yanda jana'iza
Wakilai ko da dai sauransu?
Ga a local government da suka je?
Eh, kamar wakilan su Watch ɗin da su ake zargi da wannan kisa, da sun turo wakili wansa ake lokacin jana'iza kenan?
A gaskiya.
Aka ba mu labarin yadda jana'iza ta
Eh, ba su turo ba. Abin da ya faru, da gari ya da wayewa aka yi mai, ni mahaifin shi ni na zo da shi wannan dan uwa nawa, saboda yanayin yanda suka yi abin gan shi lokacin da suke mai wannan ta'addanci, suka ta birkiɗa shi cikin tafkin wannan laka ta tafki, duk ya jikin shi ya abin nan. Shine sai muka zo muka ce to a fara mashi wankan tsafta, muka sa soso da sabili wajen wannan abin ga wajen wannan wanka da zamu yi mai na farko ɗin nan. Haka muka dinga, shi wannan ƙane nawa da yake shi ke wajen kan haka, shi ya dinga ciro mashi ƙayayuwa a jikin kanshi.
Wace irin kaya kamar?
Ƙaya wannan irin ta wannan ɗakwara ɗin nan wadda take mai haka ɗin nan, saboda tafkin ai da irin masu yin bulo ɗin nan suna kawo abin ga ƙaya su abin ga haka, maganin kada dabbobi su taka masu bulo. To irin ta ce inda suka je suka jewa shi din. Shikenan sai yana ta ciccire ta, yana ciccire ta. Sannan da ya gama cirewa, sai aka daga kan shi haka, sai aka sa abin nan din wai mai wanka din, ana wanke kan. Duk wannan dattin nan na wannan laka an yi wanke mai shi, ya kai sau nawa ana zuwa ana zubarwa baki kiran.
Shi kadai kuka gani ko akwai wani maiki ko wani abin ga a jikin bayan wannan?
Eh, shi kan shi dama kan shi already dama kan shi duk akwai raunuka, kan shi akwai raunuka, saboda wanda suka gani da ido sun ce lokacin da ya ruga da suka taɗe shi ya faɗi kan shi ne da kusa da wani dutse ne, wanda sun akwai wanda shaidun da suka bada abin gancewar wanda makwabtan gidan ne suka ce har yanzu haka in aka je akwai abin gan jinin nan. Kuma ko yanzu ni inda muka je muka ɗauko yaron cikin wannan abin gan, akwai kwanciyar gadon bayan shi cikin laka ɗin, gata har yanzu. Ko jiya da muka je, da yake yan sandan sun ce mu duba sandunan da aka buge shi ɗin, sun tuhumi yan sandan Kurfi, me yasa ba su ɗauko waɗannan sanduna ɗin ba? Ga ina Kurfi ina Wurma da ba su ɗauko su ba, ba su ɗauko su ba, saboda ai su ma abin nan ne, evidence ne. Shikenan sai da muka koma yana ce to wani mu je in mun ga abin gannan mu ɗauko su. To da muka je muka tabbata sai dai yan kanin wanda ake karewa a yadda sannan a bugai da inda ke da girma ɗin wancan ba mu san yadda suke da su ba.
Haka dai aka yi mai jana'iza.
Haka aka yi mai jana'iza. Shikenan sai muka yi mai wanka da wannan raunuka a jikin shi, bayan shi nan duk raunuka ne haka, wayan shi ma kage haka yake tun dama kayan mutum da zamu tai asibiti wayan shi baya haka. Shikenan sai aka zo kuma wajen sauran yi mai wankan gangan jikin, soso da sabulu muka sanya abin da ke abin ga muka dinga darza shi saboda datti na laka da yake jikin shi. Kuma dama daga shi sai riga, muka jaye gajeren dogon wandon shi, sai muka bar shi da gajeren wando.
To lokacin da kuka yi jana'iza, mu koma ɓangaren haka saboda Yawa, lokacin da aka zo jana'iza akwai wakilan kamar jami'an tsaro, kamar shi DPO inda ya san da batun, da su kuma ainihin Sea-Watch wanda ake zargi da wannan?
Eh, saboda Lokacin da aka kai shi gidan shi na gaskiya gaskiya ba wani ko guda cikin su, sai dai daga baya ne can suka zo. Eh.
To daga nan wane mataki kamar na gaba kuka ɗauka bayan jana'iza? Su can DPO ya kuka karata da su na Kurfi kenan?
To sadda suka je can Wurma koko nan?
Ma'ana dai bayan Wannan jana'iza inda ai kun masu complain.
Eh.
Kun masu complain ai.
Eh, sun je. Eh, bayan complaint da muka yi masu, sun abin gan cewar wan shekare idan mun an gama jana'izar shi mu dawo. To kasancewar mutuwa tana abin gane mutane da yanda ake ta zowa, yan uwa da abokan arziki ana ta zowa gaisuwa, to shine sai ba mu samu kai kuma aka ce shugaban ƙaramar hukuma da DPO na ƙaramar hukuma da DSS na ƙaramar hukuma da civil defense da kuma shi wannan abin gan shugaba na vigilante da abin ga da Sea-Watch za su zo. To shikenan sai muka ce to, sai da suka kira mu yan sanda muka ce to kunji kunji kunji, har suna cewa ai wannan case su hannun sai yake ba hannun DPO ba, zuwan DPO Wurma daban, mu zo kuma nan a zo a abin gan statement daban. Sai muka ce to da Allah dai saboda ko dan masu zuwa gaisuwa, saboda su yi haƙuri da Allah. Shikenan muka je muka abin gan. To da farko dama sun tura kansila da shi magajin garin Wurma akan su je su gaya ake ciki Wurma, kuma su yi gaisuwa su kuma ba da haƙuri cewar su ma wakilai ne, an turo su wakilci ne ga waɗanda suka turo su.
Sai muka ce, sai da suka je suka ga yanayin da matasan gari rayuwarsu ta ɓaci don ta tugunzuma, sai suka ce to wannan abu ba abin gan zuwa da kai ya sako ba na ya wuce abin gansu. Sai suka ce mu to, sai suka ce muna zuwa, suna zuwa, sai suka ware can su biyu din. Suka ga wanda suka ce mu to sun kirawo mai girma ciyaman na karamar hukumar Kurfi, amma ya ce musu sun gaya mai komai, sun ce gaskiya wannan lamari ya yi karin sai dai ya zo da kanshi. To ya alƙalauta masa kuma cewar ƙarfe 2 na rana su jira shi, su ma sun su jira shi nan zai zo. To shikenan, sai muka tsaya, sai muka abin ga muka jira zuwan shi. Da ya zo an ka kawo mai complain akan abubuwan da ke wa'annan mutane suke yi, ya sha ma kowa, ya kawo kowa iya wuya, yadda suke wulaƙanta mutane, su ba ruwansu, ba yaro ba mace, har mata suna zanewa da sauran makamancin haka nan. Shine sai mutane suka harzika, suka ce ba su yadda ba. Suka kowa ya ce to kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, in ya gama wa'in shi ma ya faɗa. Ya ce in aka faɗa aka faɗa, ya ce kaji DPO, DPO ya ce ya ji. To aka gama dai yi mana alƙawalla shi ma na cewar in Allah ya yarda ya yi alƙawali, ya ce matsayin shi na shugaba wanda ya san Allah zai tambaye shi akan shugabancin da Allah ya bashi, zai tsaya, kuma Allah ya ɗora mashi nauyin kare rayuka da dukiyoyin al'umma na wannan ƙaramar hukuma tashi, zai yi bakin yin shi. Wannan yaro da aka ci zarafin shi ba da haƙƙin shi ba, zai bakin iyawar shi sai an bi mai haƙƙi ne.
Daga nan yanzu zuwa yanzu kwana 5. Wani mataki ka ga kamar alamun su DPO, ko kuwa yanzu cikin bincike ake, ko an ƙara ya ƙara matsa da misali lamarin gaba, ko kuma ya
Eh, abin da ya faru, da suka gama wannan alƙawalla nasu suka tafi wan shekare, mu kuma sai muka taho, sai suka su 'yan sanda na nan Kurfi sai suka ce mu zo, mu zo. Sai muka taho muka zo. Da muka zo, aka zo aka abin gan statement, suka sake ɗaukar statement namu, aka yi abin nan ɗin komai, suka ce to yau za su ɗauki wannan case za su kai shi Katsina. Aka ɗauki. Da muka zo aka hiddo mana, aka hiddo waɗannan suspect, sai muka ga ba su duka ba ne ba, ainihin wanda ma suke da hannu dumu-dumu suka yi ma'aikata abun, su babu su ciki. Sai hankalin mai tashi, muka ce a to yaya haka, mu ba mu ga waɗannan wanda aka ce mu duk suna nan tsare wuri guda ba. Shikenan sai shi a cikin IP abin nan yan sandan IPO din case din sai ya ce mamu in mu bari zai mana bayani. Shikenan daga baya bayanin da yake mana sai ya ce mamu kada ku damu. Ya ce su kada mu damu, duk wani wanda ba mu gani ba nan wuri nan, idan muka je Katsina aka je, ya ce duk wani abin da muka ga an yi nan, in aka je can sai an sake, sai sun yi nasu suma. Saboda haka tun da zai ga wannan duk waɗannan waɗanda tun daga sunayensu, ya ce wallahi kowanne cikinsu sai ya zo. Muka ce haka ne? Ya ce eh. Muka ce to shikenan.
Za ka iya riƙe kowace rana ce aka tura inda an sanar da ku?
Eh, abin ya faru na shi marigayi Asabar, Lahadi, ranar Litinin, ranar ne muka je Katsina. Eh.
To ya zuwan ku Katsina ya kasance misali? Don da ku kuka ɗauke nauyin kanku ko baki da aka zo aka ranka ya da ku?
Eh, da muka zo shine sai suka ce mana dama tun muna gida kafin mu taho sun ce mana to akwai kuɗi na mai da za a zuba ma mota mai a ɗauki waɗannan suspect zuwa Katsina, da mu za mu ba da. Yanzu su 'yan sanda na ƙaramar hukumar Kurfi. Sai muka ce na hannawa? Sai suka ce 25,000. Amma tun daga halin da ake ciki yanzu an yi abin nan rashi, kuma ga halin da ake ciki yanzu na ba kuɗi ke akwai ba, kuma ni ma sun san ba shi gare ni ba. To abin nan mu taho da abin da ya sawwaka. Sai na ce ma ƙanina to abin da ya sawwaka kamar ya kake gani kenan? Sai ce a kai yanzu nawa kake ganin kana baka abin nan ba? Sai muka abin gan shawara da 10,000. Shikenan muka taho da 10,000. Da muka zo muka shiga office ɗin, muka shiga police station ɗin, sai aka ce to ina, sai suka tambaye mu ina abin gan da aka ce ku taho da shi. Eh, kuɗi. Shikenan sai na ce, sai suka ce akwai ma kuɗin hoto, kuɗin mai hoto da yayi ₦3,000. To dama 10,000 ne badawa. Sai shi a ƙanina sai ce to ciro su. Sai ya kira ni muka hito waje, sai ya ce mana in abun gan, sai na ware 3,000, saura wannan 7,000. Sai muka zo sai muka ba da. Sai ya ɗaga waya sai ya kira mai hoto ɗin, sai ya ce ka zo ga kuɗinka ka ansa. Sai wannan 7,000 sai muka ba da. To da muka ba da, an ce mota tana shan man 20,000 da 20,000 akalla haka an kasa haka ake zuwa mata. Sai suka ce wannan kuɗin da muka ba da ba su isa.
To ana cikin wani abin gan kuɗin da muka ba da ba su isa, sai suka he na ji an kira ƙanina, sai suka hito. He hito, da ya hito zuwa can wurin shiru shiru, ya dawo bai dawo ba. Su kuma waɗannan yaran ƙanana waɗanda suke kwana tare ana ɗaukar statement nasu, zuwa can sai gashi ya dawo. Da ya dawo sai aka ce ni in zo. Da na zo sai wani ɗan sanda daga ciki sai ya ce mani, ka je kai ma DPO godiya, shi ya cika 13,000 suka zama 20,000, aka je aka shawo mai. Kuma shi ma ƙanina ɗin ya tabbatar da haka, ya ce an sa shi aka ce ma zan na bayan mota ya je ya zama shaida. Aka je aka sha mai gaban shi aka dawo.
Wato shi DPO kamar ya tallafa muku?
Eh, kamar ya tallafa mana kenan, eh.
Kes mu koma dai, ina son mu je Katsina ne. Zuwa Katsina da aka ranka ya kuma ka je kun abin gan Katsina, to ya ta kasance shi kuma daga Katsina?
To da muka je Katsina, suka ɗauke mu muka je Katsina, muka je aka sako da mu, muka je muna shiga, za mu shiga, aka tare mu, aka ce mu ba da wayoyin mu, aka ba da wayoyin mu, aka faɗi sunan da za a rubuta, aka haɗe su wuri aka ɗaure, aka muka huɗu aka rubuta, sai muka haura sama. Muka haura sama, ba inda muka je sai muka ɗan yada zango wani ofis nan wuri nan.
Abin da nake so, Misali abin da ya faru kai tsaye.
Eh, yawa. Eh, to sai muka je direct sai ofishin mataimakin commissioner of police. Da muka je can guririn shi IPO ɗin case ɗinmu ya je ya bayyana mashi abin da ke tahe da mu, abin da ya faru. Shikenan sai ya fara ma yaran tambayoyi. Da ya fara masu tambayoyi sai ya ce, sai suna ba shi bayani, sai ya ji ɗaya kamar ya fara ya hi ba da gaskiya, abin ɗin gaskiya, saboda su suna son su ɗan ruha ma wasu abin nan asiri. Shi kuma wancan sai je na neman ya huɗe su, sai ce, yawa kai na ga kamar kafi su faɗin gaskiya, za ka fi su faɗin gaskiya, kai mana bayani. Shikenan duk sai ya gaya masu sunayen waɗannan waɗanda aka ba a tai da su ba, su waɗanda aka zo aka ɓoye su nan wani gehe guda ba a kai su police station ba. Duk sai ya faɗo sunansu da wasu ma wanda suna can wurin masu suna yawon su kawai, kuma suna cikin wanda aka aikata wannan kisa. Shikenan sai ya ce, na'am, ina ji.
Yawwa, to daga nan a taƙaice misali shi DPO, ko in ce binciken can da aka shi dai an tattauna waɗannan abubuwa. Dai sun bibiya inda abin
da na bincike, na jami'an tsaro.
Daga ƙarshe ya kuka baro jami'an tsaro, wani mataki kuka tsaya da su?
To sai suka ce mamu, to yanzu akwai kuɗin abin ga da za mu biya, kuɗin rubutu, na statement, takardun da za a yi rubutu da su. Muka ce nawa? Sannan akwai kuɗin mota da za a zuba ma mota mai a te can aje a wurin aje a yi bincike.
Ok, su 'yan sanda za su sa kuɗin mai na mota ne domin su zo su yi bincike?
Eh, amma mu za mu ba da, mu masu ƙara mu za mu ba da. Sai na ce to, sai na ce nawa ne? Sai aka ce shi dai kuɗin takardu, abin nan, kuɗin papers su wannan duk abin da muka abin gama ba da. Sai muka hito da shi wannan IPO namu, sai muka ce to kai ne dan sanda, kai ka san abin nawa kake, kamar nawa kake gani? Sai ya ce dubu, ya ce to za su iya kai 5,000 amma ku ba su 4,000. Sai na ce to ni kaga 4,000 ne abin gana, kuma wallahi yunwa muke ji, bare kai haƙuri mu ba su 3,000. Shikenan sai muka ba da 3,000 aka ba su. Sai aka yi magana kuɗin mai, sai suka ce to, sai aka ce nawa za a ba da? Sai ya ce to ku nawa suka ba ku da suka abin ga Kurfi wanda kuka zo nan? Shikenan sai shi dan sandan nan Kurfi sai ya ce ai su gashi gashi ma saboda yanayin an tausaya ne DPO ma ya cika kuɗin. Shikenan sai shi wancan dan sandan sai ya ce a to su ne gaskiya sai an abin ga su. Sai muka ce to nawa za a ba da? Sai ya ce, sai ya ce man nawa kuka zuba za ku to? Sai aka ce na 20,000. Sai ya ce to abin nan daga Kurfi zuwa Katsina an zuba man 20,000, to balle mu da ku kenan ma, mu da za mu je har ma ai mu kaga mu muhimmin 20,000. Sai muka ce to Allah bai a dai taimaka dai. Sai suka amince dai a zuwan 20,000. In kawo 20,000 ce domin Allah bani 20,000, amma zan koma gida in je in yi cuku-cuku, in Allah ya sa ta samu sai in ba da. Sai ce to shikenan, ga lambar waya shi, in mun je Opay ne za mu cire abin nan ɗin ziron farko, sai mu mai transfer, ya mu sako mai a cikin wani account, lamba kuma complete tashi, sai mu kira shi mu ce mai mun saka. Kuma haka aka yi. Da muka zo ba mu saka kuɗi baran nan sai wan shekari. Sai muka zo ga mai POS, ina da 5,000 cikin account ɗina, na bashi ATM ya ciro ta, sannan sai na kawo mai cash na 15,000, sai ya haɗa sai ya tura, muka bashi lamba account sai ya tura.
Wannan kun yi shi yaushe kenan?
Wannan shi kuma mun yi shi ranar Talata kenan.
Na shekaran jiya kenan.
Eh.
Na Alhamis.
Eh.
To Daga nan har dai yanzu yau muna Alhamis, har yanzu su ba dai ƙara tuntuɓa?
Yauwa, a madadin wannan kuɗin mai da muka ba da wanda za a zo a yi mana wannan bincike, har inda ake yanzu ɗin nan ba wanda ya zo. Mun jira, mun jira, babu wanda ya zo.
To, da yake bincike ne na 'yan sanda, zai iya ɗaukar lokaci, zai kuma iya ɗaukar wasu, wannan ya danganta. Daga ƙarshen ƙarshe, me kai kake buƙata misali a wurin hukumomi ko ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma masu ainihin wato rajin kare haƙƙin ɗan adam, ko kuma wani kira kake da shi ko me fatan?
Ni fata na kuma kira na da kuma abin da nake da roƙo, ina roƙo da a taimaka mani, a bi mana haƙƙina na ɗana da suka kashe mani. Ɗana, alhamdulillah, ba yaban shi zan yi ba, ba yaban kai ba. Ɗana, tsakana da Allah, na san tarbiyyar da na bashi. Ba ni tsammanin ya yi wannan abin da suke zargin ya yi. Saboda ni ba ni da yara da yawa. Allah ya jarabce ni, yara na ba su zama. Yara na ba su zama. Duk ina da yaro yanzu akalla ya kai guda shida wanda yana ƙasa, duk da shi wannan marigayi bakwai kenan. Wannan shine kuma ya tasa, shi nake sa ran shine ma ke ya fara taimako na ma, shi ke taimako na.
Zai kai kamar miƙidarin shekara nawa?
Zai kai shekarar shi yanzu 22. Shekarar shi 22. Ya fara taimako na saboda ko yanzu tare muke tafiya da shi wajen nema. Mun dawo ne sallah da kuma damuna ta sauka. Mu zo matsayin mu na mutanen ƙauye mu ɗan yi abin gana abin gan tarbar damuna, muna sassabe ma da shi. Saboda ran da wannan abin ya faru ne kawai ma ba mu je gona da shi ba. Muna zuwa mu je mu yi sassabe da shi cikin tausayi da tausasayawa na ɗa da mahaifi. Mu je mu yi haka, zai anshi abin aiki na, in mun tashi ya haɗa da nashi ya ɗauko mu taho. Haka muke yi. Kawai kwatsam sai gashi nan na haɗu da waɗannan mutane waɗanda suka maida ni baya, suka nakasa ni. Bani da wani sai Allah sai wannan yaron. Suka zo suka yi mana, suka raba ni da shi. Saboda haka ina kira da a taimaka mani matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, a bi mana haƙƙina.